Sojojin ƙasar Faransa suna neman ficewa daga Nijar tun biyu bayan takun saƙa da hukumomin jamhuriyar Nijar da sojojin ƙasar Faransa. Yadda yanzu haka mun sami cewa sanarwa cewa sojojin ƙasar Faransa suna neman kwashe kayansu na barin ƙasar Nijar, inda wata sanarwa ta babban hafsan sojojin ƙasar Faransa ta fito. Yanzu haka sojojin ƙasar suna neman ficewa daga Nijar, inda suka fito daga yankin inda sansaninsu yake zakkuwa babban birnin Yamai. Sai dai akwai wani ƙalubalen da sojojin da suke mulkin hukumomin sojojin da ke mulkin jamhuriyar Nijar ba su amince da sojojin Faransa da su tsallaka ta ƙasar Benin domin kwashe kayansu. Sun yarda da su kwashe kayansu su bi duka ƙasashe maƙota wanda suke iyaka da Nijar, amma ba su yarda da huce ta bi ta ƙasar Benin, su bi ta Benin su kewaya su shiga ta ruwa da makamansu da kayansu, saboda kayan da ba sa shiga ta jirgin ruwa. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji abin da muke ɗauke da shi. Idan farko ne ziyartar ka wannan chata mai Albarka Media TV, ka nana mana subscribe, kai like, kai share. Mun gode biyar da kuke mana a kowane lokaci.
Daga ƙasarmu a cikin wannan mako da muke ciki. Kannan wannan sallama ta biyo bayan buƙatar da hukumomi suka yi na dawo mana da cikakken ikonmu da mana cikakken incin kanmu. Hukumar kare haƙƙin ƙasa ta CNSP da gwamnatin Nijar, ma'ana gwamnatin Nijar ta tabbatar da cewa an yi wannan za a yi wannan janyewa ne bisa muradu da kuma sharuɗoɗi da aka gindaya tsakanin ƙasarmu Nijar da kuma korarra ƙasar Horanshi. Sojojin Faransa 400 ne wanda ke Walam, su za su fara janyewa. Sannan kuma daga baya za a fara tattara sauran sojoji wanda ke sansanin sojojin sama na Yamai wanda ke Escadrille. Daga nan su ma za a tarwatsa su, su ma su kwashe kayansu su bar Nijar. Kenan za a soma da sojojin da ke Walam, wanda ke Walam kimanin 400 ne, su ne za su fara janyewa. Su ne za su fara janyewa insha Allah. Sanarwar da aka fitar da ita a yau kinnan insha Allah cikin wannan sati za su fara janyewa. Yau mun waye gari a ranar Alhamis 5 ga watan Oktoba 2023 aka tabbatar da cewa cikin wannan makon za su fara janyewa, kuma an bi ka'idodin da ta yadda za su janyewa, amma dai ba a amince ba da su bi ta iyakar Benin saboda Nijar ba za ta budewa ba. Kenan sai dai su fita ta wani wajen. An amince musu su hita ta ko'ina amma ban da ta Benin.
A yanzu haka sojojin ƙasar Faransa wanda suke shirge a ƙasar Nijar, wanda suke neman hucewa daga Nijar, yawansu ya kai 3,500, inda ake faɗar cewa sojojin da suke jibge a ƙasar Nijar 1,500 ne, inda muka sami sanarwa ga ministan cikin gida, ministan soji cikin gida, wanda yake cewa sojojin yawansu ya kai 3,500 a halin yanzu in suke neman huciya daga Nijar. Yanzu haka sojojin Nijar kuma sojojin sun yarda sojojin su wuce dukkan iyakoki, ba su yarda su ƙetara ta ƙasar Benin ba. Fata alheri zuwa ga kasance tare da mu.